Dubun nasara ga na kage Sardauna.
Gamji uban 'yan boko.
Ahmadu Ahmadu mai tawakkali.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci. Shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri da ke tattaunawa da 'yan siyasa kama daga matakin ƙananan hukumomi, mazaɓu da ma jiha baki ɗaya. Sannan shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan ma'aikatan gwamnati domin tattaunawa da kuma yin fashin baƙi akan al'amuran da suka shafi yau da kullum na ƙasar nan tamu Najeriya. A yau masu kallon mu, a cikin wannan shirin na Siyasa Rigar 'Yanci muna tare da manajan darakta na kamfanin Investment and Property Development Company Limited, wani kamfani da ke nan jihar Zamfara, wato kamfanin kula da hannayen jari da bunƙasa kasuwanci na nan jihar Zamfara, wato Anas Hamisu Lawal. Masu kallon mu, sai ku biyo mu domin ku ga yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. Kamar da na muku shimfiɗa a ɓangare na farko na wannan shirin, a yau wannan shirin yana tare da Honorable Anas Hamisu Lawal, jarumin Gusau, wanda shi ne za mu tattauna da shi akan al'amuran da suka shafi siyasar jihar Zamfara. Ranka ya barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ƙoƙari, ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah. A ranka a matsayinka na jigo, ko in ce masani kuma matashi a ɓangaren siyasar ƙasar nan, a kwanakin baya mai girma gwamna Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun ya canza sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. A matsayinka na ɗan siyasa, kamar yadda na faɗa, me kake gani game da irin wannan canji da aka samu a jihar Zamfara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai gabatar da wannan shiri, ɗan uwa Malam Ishaq, da kuma masu kallon mu ta wannan kafa ta Ɗan Kullum Online TV. Ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato alhaƙiƙanin gaskiya, kamar yadda na sha faɗa, wannan sauya sheka daga jam'iyya ta PDP zuwa jam'iyya ta APC a shekara ta 2021, idan akwai wani matsaya ko wani mataki ko wani decision da mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun girma da mataki da kuma matsayi da cancanta, to shine wannan decision na cewa ya canza sheka daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Saboda dalilai kamar haka.
Wa'inda dalilai ne, Honorable?
Wato ita siyasa, kamar da kowa ya sani, harka ce ta lissafi. Kuma mutane suke siyasa, ba jam'iyya ke siyasa ba, al'umma suke siyasa. Kuma duk abin da ake yi a siyasa, abin da ake buƙata, ana son a ga ci gaban a matsayinka na shugaba shine ci gaban da zaka kawo ma al'ummarka a sanadiyar siyasar da ake yi. Shi yasa ai ake maganar romon demokaradiyya. To siyasa in ba ta samar da romo, kaga kenan ba ta da amfani ga al'umma. Don haka abin da ke cewa al'umma su ne siyasa. A lokacin da ya ga mafi rinjayen al'ummar jihar Zamfara waɗanda yake jagoranta, abin da suke so shine jam'iyya kaza, shi kaɗai ya ishe shi ya aje ra'ayin shi na kan shi, ya kama ya koma jam'iyyar nan da al'ummar jihar Zamfara suke buƙata. Domin yanzu shi jagora ne na duka 'yan jihar Zamfara. To idan kana jagora, al'umma suka yi ittifaki akan cewa wannan alƙibla su ita muke so ka bi domin manoyinmu su cika, domin mu samu ci gaba kaza, domin mu samu ci kaza, to a matsayinka na shugaba ya kamata a ce ka ajiye ra'ayinka ka bi ra'ayin al'ummar jihar Zamfara. To haka al'ummar jihar Zamfara Suka ce suna son jam'iyyar APC, suna son su kasance jam'iyyar su da ke mulki a nan ita ce jam'iyyar da ke mulki a ƙasa, domin romon da ake samu daga gwamnatin tarayya su ma su amfana da gare shi.
Ranka ya daɗe, mai girma honorable, a shi lokacin da yana jam'iyyar PDP babu roman ne a matsayin shi na gwamna wanda adda haƙƙin yi ma al'umma ta yi aiki a jiha?
Akwai shi sosai, kuma kai shahidi ne, ni shahidi ne cewa ana samun romon demokradiyya a ƙarƙashin jagorancin shi. To yanzu ana kallon abin da za a samu yanzu a sakamakon wannan canjin zai zamanto double ko triple. Domin kamar yadda wani ɗan siyasa a Kano da ake ce ma ɗan sarki yake cewa, idan kana maƙina ko kana adawa da ni, to ba zan zo in dinga ciyar da kai ba, in tufatar da kai, in ƙara maka ƙarhin yadda za ka yi adawa da ni ba. Akwai bambanci tsakanin wanda kake adawa da shi da kuma wanda baku da adawa da shi. Kada mu ɓoye mu kanmu. Kowa ya sani yanzu tsakanin gwamnatin tarayya ta APC da tsohuwar gwamnatin jihar Zamfara ta PDP, ka san jam'iyyu ne na adawa kamar yadda ma sunan yake. So akwai abin da gwamnatin tarayya za ta iya yi ma ɗan jam'iyyar ta na APC, gwamnan ta na APC, wanda ba za ta yi ma na PDP ba. To yana daga cikin abubuwan da muka son mu amfana da su. Duk abin da aka yi ma gwamnan APC domin ya yi nasara, domin jam'iyyar ta yi nasara a mataki na jiha da mataki na sama, to a yi ma 'yan jihar Zamfara shi, domin kaga duk abin da aka yi masu to zai zo zai sauka ne zuwa ga kuma wannan shine kwaɗayin al'ummar jihar Zamfara, domin mun saba, mun san abin da ya faru a gwamnatocin baya. Misali, lokacin da gwamnatin Abdulaziz Yari, ai kana tunanin cewa Abdulaziz Yari magic ne yake yi, abubuwan da aka ce ya yi, nasarorin da ya dinga samu da zaman shi kaza? Ai saboda tahiyar ta zama ɗaya ne da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, har ta ba shi dama har ya zama mai gwamnan gwamnoni, ko ba haka ba?
Haka.
To ana yanzu mai girma gwamnan Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, a wanga tsari na adadin gwamnonin da ke akwai, yana iya zama gwamnan gwamnoni? Ba zai iya zama ba. Saboda me? Yana daga jam'iyya ta wadda take mai adawa. To jam'iyyar ga ta PDP, tunda ba ta iya ba ɗiyanta abin da ya kamata domin al'umma su amfana, to ina laifi don ka koma jam'iyyar da za ta ba da domin al'umma? Shi mai girma gwamna, ka tuna kullum abin da yake ta kallo, ko abin da yake kallo shine al'ummar jihar Zamfara mai suke. Yanzu matsalar tsaro, mu ɗauki matsalar tsaro.
Eh, ai ina honorable, ina so in taɓo wancan ɓangaren, duk da bayananka, waɗannan bayanan da kake ma al'umma haka take, amma akwai hasashen cewa matsalar tsaro, ko ana ganin cewa idan ya koma ita gwamnatin tarayya za ta yi bashi supporting saboda ya koma, musamman dalilin matsalar tsaron da jihar Zamfara ke muke ciki a wannan lokacin. Ya kake iya ganin shi duk wannan?
A yana daga cikin ribar da za a samu sakamakon wannan canji. A da akwai bambanci tsakanin ra'ayin gwamnatin jihar Zamfara da kuma ra'ayin gwamnatin tarayya akan approach da za a ba harkan tsaron, akan wace alƙibla ce ya kamata a fuskanta, wace mataki ne ya kamata a ɗauka. To amma in maganin da zarar an samu disparity, akwai bambanci tsakanin ni da kai, to sai ga nasarar da ya kamata da naka ra'ayin da nawa ra'ayin su cimmawa ba za a samu ba, domin ba a samu common ground ba. To amma yanzu idan ya zama maganar ta zama ɗai, aka zo wurin aikin, komi ƙarancin natijar da za a samu ko za ta yi a lokacin da ana rarrabe. In ana rarrabe to ba wanda zai yi nasara. Amma idan aka haɗe, ko da ra'ayina na aje na ɗauki naka, to nasarar da ke cikin ra'ayinka za a same ta cikakka, saɓanin in kai baka yarda da nawa ba, ni ban yarda da kai ba, kuma mu ce mun hita za mu yi tax, we cannot achieve abin da ya kamata a ce mun achieve. Amma haɗe wannan ta yanzu ko to ko a tsarin approach da kuma gudunmuwa da za a samu nan, saboda kar ka mance, yan jihar Zamfara kuma kar su mance, samar da cikakken tsaro ko samar da tsaro ga al'umma ko wani aiki ne na gwamnatin tarayya. Kai a matsayinka shugaba na jiha, kamar da ake kiran ka chief security officer, kai ka koma, ni fa abin da na ɗauke shi kamar wani mai isar da sako ne. Eh, ina da matsala, ran kai a turo min kaza, ina da matsala, ina da buƙatar kaza. Shi fa yake yi. Dan gwamna bai da soja, bai da ɗan sanda.
Bai da jami'an tsaro kwata-kwata. So yanzu a lokacin ta da wanda nake adawa da shi zan je, kai kanka yanzu in ka zo da wanda kake adawa da shi da wanda kuke zaune lahiya da shi, in ka je wurin ina kake tsammanin cikakken biyan buƙata?
Wanda kuke zaune Amma kuma ai honorable, duk haƙƙin ka ne na kula da dukiya da rayuka na al'umma, saboda duk ƙasa ka kai ba shugabanci.
Wanda kuke zaune lahiya da shi. Wane ne?
Shi kamar mai shugaba wanda yake da haƙƙi da wanda yake da ra'ayi gaba ɗaya da wasu
Ina kana magana shugaba na ƙasa gaba In ka kalli wannan abu, haƙƙi ne, amma mu gaya ma kanmu gaskiya, a gaya ma kanmu gaskiya.
gaba ki ɗaya, eh.
A wurin yanzu shugabanci za ka fara, ka zo ka kafa gwamnati, sai ka ɗauko wanda bai son ka, wanda bai son nasarar ka, ka zagaye kanka da shi, ya za a yi kai nasara? Mu gaya ma kanmu gaskiya, ba magana akwai bambanci tsakanin abin da yake rubuce da abin da yake reality. Mu gaya ma kanmu gaskiya. So ko shugaban kasa aka cokan yana da ra'ayi kaza, kakkamanci ba shi zai sauko ya maka aikin ba na gabaki ɗaya. Akwai makarrabai ne, akwai kaza. Kayan aikin ya kai ga inda za a yi implementing ne, sai ya biya ofisosa ofisosa da daban. Waɗannan ofisosa ofisosa ne na appointees waɗanda mai girma shugaban ƙasa ya yi, wanda idan ina da bambancin ra'ayi da su, kayan masu banne in gansu akwai dagigiya. In na gansu kayan su yadda da ni, su amince da ni, wata abu ne daban. Mu gaya mu kanmu gaskiya akan yadda ake operating din system. Akwai bambanci tsakanin abin da yake rubuce da kuma abin da an reality na abu. So amma in ka gano ga inda alkibla take, ga inda an ka sama gaba domin ka samu natija, al'ummar ka ta samu, ka ceci al'ummar ka ko, to sai ka yi abin da ya kamata a yi a lokacin da ni na sani har ga Allah ina kyautata mu mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle, ba dan al'ummar jihar Zamfara ba, bai da buƙatar wannan. Kamar yadda nake cewa, gwamnan da ya gari ya riga ya zama gwamnan nan, kana so baka so, sai ya kai wa'adin da Allah ya iba mashi. To wanda ke da imani da wannan, in ba dan buƙatar al'umma ba, bai da buƙatar shi don personal buƙatar shi a ce ya yi cross carpeting. Gwamna dai ne, ba wai a'a ina nan ba gwamna ba, in ni tafi can za ku bani gwamna. A'a, gwamna ne, a gwamna ne ya wannan wurin ya tafi a gwamna ne.
Na fahimta.
So ba ordinary mutum ba ne. Eh.
To yanzu mai girma honorable, a wannan mataki da aka kai na siyasar jihar Zamfara, wannan canji da aka samu, yanzu akwai sauran mutane da ake jagoranci waɗanda su har yanzu suna can ba su dawo wannan jam'iyya ba da ake tunani. Kana ganin cewa mai girma gwamna ba za a samu a dan samun cika gurbin abin da ake so ba game da ci gaban al'umma?
To kamar da na gaya maka, ita politics is a game of number. Harka ce ta al'umma su yin siyasa. Ko da wasu, misali yanzu mai girma mataimakin gwamna ya ce bai bi ba, bai dawo jam'iyyar APC ba. Yanzu in ka fara lissafi, za ka fara lissafi wane bai dawo ba, wane bai dawo, wane bai dawo ba. To su kirgaggu ne kenan. Amma in ce to ba ni lissafin waɗanda sun ka dawo, sai ka yi ajiyar zuciya ka ce wani fa ya dawo, wani ya dawo, eh, wani ma ya dawo, wani ya dawo, wani ya bi, wani ya bi. So majority always takes it. Idan al'umma, mafi rinjayen al'umma, ai kan mu koma a addini, ko manzo sallallahu alaihi wasallam abin da yake bani lissafi wurin maganan harkan idi da ɗaukan azumi, manzo sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ingantacce abin da yake cewa azumi, that is azumi na Ramadana, shine lokacin da mafi rinjayen al'umma suka ɗauki azumi. As-sawmu yawma yasumun nas, ko ba haka ba?
Haka.
Haka kuma layya, ko in ce a lokacin aji azumi, lokacin da za a yi sallah, sallah karama kenan, shine lokacin da mafi rinjayen jama'a suka wani. To haka siyasan take ita ma, ra'ayin da mafi rinjayen jama'a sun ka tafi akai ne ko, to shi ka standing. To haka ba damuwa ba ne, kowa zai so a ce gaba ɗaya an ka taho, amma don an ka samu yanzu ana cikin 'yan majalisa mutum bakwai, kana da shidda, guda ya ce bai so, don Allah ya kamata ka tada hankalinka? Gabaki ɗai shugabanni waɗanda mai girma gwamna ya appointing, waɗanda suke stakeholders ne a siyasa, sun bi tafiyan nan. To waiwa an ka baro? Sai ka fara lissafi.
Akwai sauran mutane 'yan tsiraru kila.
Ka ji sunansu. Ka ji sunansu.
Akwai wanda kila za a ce wato ba 'yan tsiraru zan cewa, kila akwai sauran mutane masu goyon baya waɗanda Ku ba ku san su ba. Siyasa mace mai ciki ce, ba a san abin da za ta haifar ba.
A'a, mun san su.
Kun san su?
Dalili guda shi ne.
Me dalili?
Kahin a yanke hukuncin wannan canza shekar daga jam'iyyar PDP zuwa APC, kar ka mance sai da kowane sanata mai wakiltar kowane yanki ya zagaya a madadin mai girma gwamna, ya zagaya constituency ɗinai, kowace local government, local government ba local government, aka kira stakeholders da 'yan siyasa na wannan yanki, aka ce ga halin da ake ciki, ga shawarwarin da ke kan tebur, mi kuka ce domin a tai a wannan. Ni a wannan lokacin na tashi maka mai girma gwamna kotu akan rashin gaggauta, ai na tashi maka shi kotu akan rashin gaggauta canza jam'iyya daga PDP zuwa APC, domin ga amfani na yana tunkaro jihar Zamfara, amma saboda wannan yan problems din na bambancin wannan, kuma ga al'ummar jihar Zamfara mafi rinjayen su sun ce a tahi APC, amma an tsaya ma ana bata lokaci. To da naga an fara wannan consultations, sanatoci, domin sai da sanatoci sun ka tai sun ka jiyo ra'ayin al'umma, sannan an ka dawo magana ta zama ɗai. So to kaga mun san cewa al'ummar jihar Zamfara majority ɗinsu suna akan ra'ayin cewa a tafi jam'iyyar APC.
Masu kallon mu kai tsaye a wannan tasha ta Ɗan Kullum TV, idan a yanzu za ku buɗa, muna tare da mai girma Honorable Anas Hamisu, Jarumin Gusau. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo wannan shiri zai ɗora. A dakace mu.
Umar ya karya ne na da roƙon Allah, wanda ka zo da lafiya, Allah kai ka lafiya ka sauka lafiya domin girman manzo.
Muna nan a cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci, kuma muna tare da Honorable Anas Hamisu Lawal domin jin yaya makomar siyasar jihar Zamfara take a wannan lokaci. Honorable, bari in yi duba zuwa ga abin da ya shafi kai kanka. Mutane suna ganin cewa kila an baka mukami, ka zauna a wata ma'aikata ko wata hukuma wadda kana da ƙudurin siyasa. Ba a sani ba shin ko ƙudurin yana nan koko an za ka ci gaba da aiki ne? Menene ƙudurinka?
Wato kamar yadda na ambata, ko kuma a lokuta daban-daban nakan yi magana. Lokacin da na shigo harkan siyasa, na aji aikin da nake na gwamnati, na shigo fagen siyasa, na nemi kujerar Gusau ta ɗaya. Mutane sun yi min karkamancin ma lokacin ina a waccan a tsohuwar, saboda yanzu kasan sabuwar jam'iyyar APC ke akwai wadda take da ɗiya masu 'yanci a ƙarƙashin jagorancin babban jagora.
To amma ai wani ka yi zama waccan ko?
Eh, shine nace na yi zama a waccan tafiya, a waccan tafiya tsohuwar tafiya ko. Lokaci ne na inda samari ba su da 'yanci, samari ba su da gata, samari an ce musu shegu ne, ba su da uwaye. Because lokacin da na hito nema a wancan lokacin, kowa ya sani, mutumin da ke cikin garin Gusau ya san yadda samarin jihar Zamfara sun ka zo sun ka ɗauko sun ka biyo bayana a tafiyar nan. Amma ƙarshen al'amari kaga yadda ya kasance. Wasu waɗanda suka ganin cewa su ke da mutane sun sanya su cikin aljihunsu, haka aka ɗauko ana kyautan kujerunmu ga waɗanda ba su ma hito suka nuna rashin amincewa, har yasa muka ce to mu wannan ba da mu cikin wannan tsari ba, saboda demokradiyya aka yi, kuma a karatun da muka yi na demokradiyya a ba kowa yanci ne, shine demokradiyya. Aka zo abin da ya faru ya faru. Ana cikin wannan tazauniyan, ko da ma uba aka ce ba mu da a gidan tsohuwar tafiyar jam'iyyar, sai mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun sai ya carar da ni, sai ya riƙa hannuna ya ce, "Ka zo in zamo maka uba, ka zo, ka san kaza, na ji labarin ka, na san kaza, ku zo mu zo a haɗa gwamnati ka ga yadda za a yi." Ni tun kafin a ba mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, nisan da cewa yana da wannan ƙudurin na matasa su mamaye gwamnati ta yi. Kuma ko cikin yawa Ubangiji, bayan kotu ta yanke hukunci an miƙa mai girma gwamnati, yanzu ko hasidin za hasada ya san cewa matasa mun shiga cikin gwamnati mun yi katutu. So tun da al'amari ya canza haka, lokacin na baro PDP, mai girma gwamna ya riƙa ni muka yi wannan har ya zo ya kai ni wannan wuri wanda a tarihin wannan wurin ba a taɓa samun matashi da mai ƙananun shekaru iri na ba wanda ya riƙa wannan mukami. Because yanzu rayuwar tattalin arzikin jihar Zamfara ce ya miƙa min, because hanya ce ta magana samar da kuɗaɗen shiga ga jihar Zamfara aka miƙa min. To kaga ni da yanzu aka azama wannan nauyi, na kalli wancan nauyin Gusau ta ɗaya na nema, wadda cewa ta wakilci ne na mazaɓu guda Shida kawai, guda biyar kawai. So to wannan in na kalli wanga task ɗin da mai girma gwamna ya bani da kuma wannan amana da ya bani, to ni yanzu ganin nake yi, to idan na ce yanzu zan tsunduma cikin gadan-gadan harkokin siyasa, ban ma kaina adalci ba, kuma shi ma ban mashi adalci. Yanzu wannan wancan tsohon ta jam'iyyar APC, na zo na nemi uba a jam'iyyar PDP. Mai girma gwamna ya riƙa ni muka yi wannan har ya zo ya kai ni wannan wuri wanda a tarihin wannan wurin ba a taɓa samun matashi da mai ƙananun shekaru iri na wanda ya riƙa wannan mukami. Because yanzu rayuwar tattalin arzikin jihar Zamfara ce ya miƙa ni. Because hanya ce ta maganar samar da kuɗaɗen shiga ga jihar Zamfara aka miƙa ni. To kaga ni da yanzu aka azama wannan nauyi. Na kalli wancan nauyin Gusau ta ɗaya na nema, wadda cewa ta wakilci ne na mazaɓu guda shida kawai, guda biyar kawai. So to wannan in na kalli wanga task ɗin da mai girma gwamna ya bani da kuma wannan amana da ya bani, to ni yanzu ganin nake yi, to idan na ce yanzu zan tsunduma cikin gadan-gadan harkokin siyasa, ban ma kaina adalci ba, kuma shi ma ban mashi adalci. Yanzu wannan aikin da ya bani shi nake son in sa ma gaba, in ga na cimma nasara ta. Idan lokacin siyasa ya zo gadan-gadan, mai girma gwamna ya ce, "Anas, wurin ga da ka yi, ka yi iya ƙoƙarin ka, na ga abin da ka yi. Why not ka je maybe mission ɗinka ko wancan ƙudurinka na farko, ƙila ka tai can, ƙila yana ganin akwai wani aiki da zan yi a can, ko akwai wani gudunmuwa da zan yi ba da," saboda rayuwa ta harkar ɗan adam challenges ne, ko ina akwai su. Yana ganin cewa in je can, to zan je can. Because ni yanzu abin da nake gani, jagoran nan da Allah ya yi ma jihar Zamfara, saboda zaɓin Matawallen Maradun a matsayin jagora, wanda yanzu shine jagora tsayayye na jam'iyyar APC, to shine babban zaɓi. So irin jagoranci ne, to na sallama ga cewa abin da duk mai girma gwamna ya gani, tunda yanzu ga aikin da ya bani, in ban ƙare shi ba, ba zan so in yanke wannan aikin in ta in kama wani. Amma in na ƙara wannan task ɗin, ya ce okay, ko na ce ko ya ce, ito ga wani wuri can, shi ma wancan wurin yana buƙatar ka tafi domin a wannan ko harkar jagoranci ce, zan sallama kuma zan tafi. Saboda ban nemi wanga wurin ba ya kawo ni. Kuma ya nuna, ina tuna abin da ya gaya min a lokacin da zai appointing, akwai wani wuri da nake son ya zamanto an farfaɗo da shi. Na san ka kana cikin masu jajircewa da son ci gaba. Don haka, don Allah zan tura ka wuri kaza. Abin da na ce mashi, mai girma gwamna, insha Allah you can always count on me. Insha Allah ba zan ba ka kunya ba. So to kaga tunda wannan aikin ba a ƙare shi ba, a rungumo wannan in ɗan taura biyu aka ce baya tonuwa lokaci guda. Haka sai mun jira lokaci ya yi, mun ga abin da muka cimmawa nan wurin na nasarar da mun kai a nan wurin. Sannan idan yanayi ya ba da akwai wani wuri da kuma ya kamata a ce an toshe domin a kawo iya ƙoƙarin da mun kai na nan, mu je mu yi iya ƙoƙarin mu a can wurin kuma fa biha wa ni'ma.
Yanzu kenan al'umma za su ji cewa Honorable Anas Hamisu yana jiran umarnin gwamna kenan.
Ƙwarai da gaske za ka iya fahimtar shi a haka.
Duk abin da gwamna ya ce mai ta canza ya ji.
Insha
In ma cewa gwamna ya ka ci gaba da jagorancin wannan ma'aikata, za ka ci gaba.
Shi za a yi, insha Allah.
To ba Honorable, bari mu dawo ɓangaren matasa. A yanzu jam'iyya ce, wancan jam'iyyar lokacin da Dr. Honorable Bello Matawalle ke ta jagoranci, kamar da kai magana, duk duniya ta san cewa matasa an dama da su dumu-dumu. Shin an dawo yanzu jam'iyya guda? Wani irin shawara za ka bayar ga mai girma gwamna ko ga waɗannan muƙarraban da a ci gaba da tahiyar nan irin ta matasa?
To, alhamdulillah, sai dai ƙarin shawara. Kamar da na gaya maka, ni ban ba shi shawara ma ya shigar da matasa a cikin wannan ba. Gare shi ni ji magana cewa zai involving matasa a cikin. Kaga mutum ne wanda yana akan wannan aƙida, yana akan wannan sha'awar ta cewa matasa su shigo a dama da su gadan-gadan. So to idan mutum yana irin haka, wanda ke irin haka, sai dai ƙara mashi roƙo Allah ya sa ya dage, ya tabbatar da digadigai ne akan wannan ra'ayi da yake a kai ne na cewa matasa a ba su dama. So kira na shine, ko in ce addu'a ce ni zan yi. Allah ya ƙara tsaida digadigan mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, jagoran jam'iyyar APC na jihar Zamfara, akan tsarurruka da yake da su akan matasa. Don mu dai, kamar da kullum nake cewa, alhamdulillah, akwai lokacin da aka sani addu'a da na yi addu'a, nake cewa, ya Ubangiji Allah, Allah ka ɓoye mana illolin mai girma gwamna. Kada ka bayyana mana illolin mai girma gwamna. Kamar yadda ka suturta Illolinmu da matsalolinmu mu matasa. To haka Allah ka ruha mana asiri ya ka ruha mashi asiri mu ma a wuri. Saboda ka sani mu matasan ga muna da namu challenges, muna da namu problems. An ce ba mu da experience, ya ce mu koya, ko ya ce a koya mana. An ce mana ba mu iyawa, ya ce muna iyawa, ya ba mu. Duk ba na kasu ba ne aka gani namu na wannan. Yanzu in baka misali, ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara, wadda tana daga cikin senior commissioners da ya ɗauke, da ya ba matashi ita, Honorable Rabi'u Garba. Abin da ya faru ya faru, ya ɗauke shi. Da ya ɗauke shi, wa ka tsammani a kawo? Sai kuma aka sake kawo wani matashin wanda kila ma ya yi su zama ɗaya shar. In ma matsaloli ne aka ce wancan ya yi, mai girma gwamna bai gansu ba, ya kau da ido ne ya ƙara kawo wani matashi. Kaga ja ya faɗo ne ja ya ɗauka. Har yanzu dai tana nan a cycle ɗin mu matasa, ta matasa.
Amma wani buga kamanci yanzu fa an zama abu ɗaya, kuma kowa na da akwai su wasu Akwai matasa.
To babu matasan can? A'a, ai lissafin guda ne. A cikin wace jam'iyya akwai matasa. Shin lokacin da mu muka zo a cikin tsohon jagoranci na jam'iyyar APC, shin babu mu a matan matasa?
Akwai su.
An ba mu riga? Ba ba mu ba. Shi kuma yanzu wa'ancan akwai matasan a can tsohuwar yan jam'iyyar APC waɗanda suka zo yanzu suka haɗu wanda zai ba su. Yanzu ne yan tsohuwar jam'iyyar APC za su gane hakikalin wani jagora ne ke son su, wani jagora ne ke valuing matasa. Domin an ce da na gaba aka gani zurfin ruwa. Ku ina kiran ku waɗanda kuka shigo yanzu, that is waɗanda kuka dawo ƙarƙashin sabon jagora Dr. Bello Muhammad Matawalle na jam'iyyar APC, kun dai ga yadda an kai mana mu matasan wanda muka baro daga jam'iyyar PDP muka shigo APC. Ku yi biyayya ga mai daraja gwamna, sabon jagoran jam'iyyar APC, ku samu abin da ya kamata. Kada ku zo ku ɓata mana lissafi, saboda lissafin mu yana tafiya daidai.
Naku na ta
A lissafin matasa waɗanda aka taho jam'iyyar PDP da su aka zo sabon jam'iyyar APC, to lissafin daidai yake.
To Allah ya sa ga ya sauka.
Ku taho, kada ku ɓata mana lissafi, a ci gaba da lissafi tare da
To Ubangiji Allah ya sa lissafin nan kada ya sauya.
Amin.
To masu kallon mu, a gashi dai mun kwararo kuma cikin wannan shiri, sai dai lokaci ya yi muna halin nashi. Da ina ganin wannan shiri idan awa 10 muka bashi, mai girma jarumin Gusau yana da lokacin da zai muna bayani dalla dalla. To a madadin muna godiya da kan ba wannan tasha ta Ɗan Kullum a dama ta zanta da kai a cikin wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci. Da fatar wani lokaci idan mun zo za mu ji ina aka tsaya kuma menene mafita. Da ƙarshe a cikin 'yan mintota, mai girma jarumin Gusau, muna son ka ɗan yi kaɗan ma al'umma bayani kan me za ka ce game da wannan tasha online TV ta Ɗan Kullum TV.
To gaskiyar magana, ni mutum ne ko da ma mai sha'awa na in ga ana kirkire-kirkiren sabbin abubuwa. A Ɗan Kullum Online TV, wanda ya ƙirƙire ta ya kasance matashi ne, kuma ya yi tunanin cewa ya fara da haka da creating online TV, to abu ne wanda ya kamata a jinjina mashi, abu ne wanda ya kamata a ƙarfafa mashi, abu ne wanda ya kamata a ja hannun shi a kai shi inda ba zai iya kai kai ne ba. So wannan tasha ta Ɗan Kullum Online TV, tun da na karɓi gayyatar su cewa za su zo su tattauna da ni, na fara searching in ga me suke yi. So gaskiya na ga sun fara da kyau, kuma ina fatan insha Allahu za su ci gaba da kyau, wanda kuma ƙarshen al'amarin zai kasance musu da kyau, domin duk wanda ya yi da kyau zai ga da kyau. So idan na ga an fara da kyau, ina fatar za su ci gaba a haka, kuma ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai su mataki wanda ma ba su tsammani a bisa wannan hoɓɓasa da wannan ƙoƙari da suke yi wurin ganin sun wayar da kan al'umma, sun nishaɗantar da su, kuma sun ilmantar da su akan al'amuran da suka shafi rayuwa ta wannan duniya tamu. Ina ma wannan gidan talabijin fatan alkhairi, kuma insha Allah za mu ci gaba da hulɗa da mu'amala da wannan TV. Kila sai kun ce kun gaji da ganin fuskokina a wannan gidan talabijin.
To masha Allah, mai girma, sai mu ce mun gode ƙwarai da ka ba mu wannan lokaci, da fatan wani lokaci za mu dawo domin a ƙara wata tattaunawa da kai. Allah ya saka da mun gode ƙwarai.
Assalamu alaikum.
Masu kallon mu, kun dai ga gidan nan tattaunawar tamu ta kasance. Za ku iya rubuto tambaya ko kuma fatan alkhairi da wannan ta wannan shafi namu na Facebook. Za ka iya commenting kuma za ka iya liking ko ka yi sharing. Insha Allahu tambayoyinku za su dawo ga jarumin Gusau, kuma in Allah ya yarda muna fatar jarumin Gusau zai ansa su.
A madadin bakon namu na wannan lokaci, mai girma MD, manajan darakta na wannan kamfani Investment and Property Development Company Limited da ke nan garin Gusau, wato kamfani mai kula da hannayen jari da bunƙasa kasuwanci. A madadin shi, ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur ɗan kullum Gusau, nike cewa ku tare mu a wani makon. Na barku lafiya.
Mamman Sula ya zo da ya na roƙon Allah, wanda ka zo da lafiya, Allah kai ka lafiya, ka zo ka lafiya domin girman manzo. Alhaji ya yi da ya na da roƙon Allah, wanda ka zo da lafiya, Allah kai ka lafiya, ka zo ka lafiya domin girman manzo. Ali ya yi da ya na roƙon.